To wannan lokaci da aka shiga, sahabbai suka firgita da kyau, in mutum ya ga inuwarsa sai ya tsorata. Munafukai suna cewa ai wannan daman an yaudare su kawai, an ce Allah zai taimake su, gashi ba a samu kowace irin nasara ba. To Annabi alaihi ya zo wani kurman dutse ya tsare inda ake ramin. Su Salmanu radiyallahu anhu suka wasu ga masa ya taho, da ya zo ya karɓi mugirbin alaihi salatu wassalam, da ya daga ita ki dutsen sai wuta fau, sai ce Allah bani nasarar gari kaza. Sai munafukai zai ce kaji a nan an rasa yadda za a yana wata da'awa wai an bashi nasarar gari kaza, ya samu ta nan ma mana. Ya sake yin na biyu, ya sake na uku, shine ya fasa dutsen gaba ɗaya aka ci gaba da aiki. A nan ne Anas radiyallahu anhu ya ga duwatsu an ɗaura su a ƙarƙarin Annabi alaihi na dama da na hagu, ya tambaya aka ce kwanansa uku bai sa ko ƙwaya a bakinsa ba alaihi salam. To duk wannan rikicin da aka yi na Madina da Ahzab da suka zo kabila wajen 12,000 suka wa Madina ƙawanya. Sannan Yahudawan cikin Madina kuma suka warware alƙawarin zamansu da Annabi alaihi salam, wanda a wannan lokacin Annabi alaihi ya sa an masa ƙididdiga, an census. Musulman da suke Madina ba su kai rabin, kusan 1/3 Yahudawa ne. To kuma ga mata kabila 12,000 ta zo ta kewaye garin, gane cikin sun warware. Saboda haka hankali itashi. To amma dukkaninsu babu wanda iga alamar firgita ko kiɗima ko gigita ko damuwa daga fuskar Annabi alaihi ko a cikin ayyukansa. To yasa Allah ya ce na ɗaga muku wannan, ku yi koyi da shi a irin wannan halin. Shine la yuhawiluhu shay'un min amri dunya, duk abin da ya shafi duniya baya gigita Annabi alaihi salam. In wata maɗuɗiyar duniya ce ta zo bai damu da ita ba, in wani hargitsi ne ya zo bai damu da shi ba, in wani mai mulki ne zo ba damu da shi ba, duk dai abin da ya shafi na duniya baya firgita shi alaihi, zai ɗauke shi daidai yanda yake ya mu'amala da shi. Sallama wa yalbasu ma wajada min al-mubahi, sai na daure tufafin da ya sawwaka na daga halak. Duk tufan da yake halak ne in ya sawwaka, in ya samu kawai sai ya ɗauka ya daura, baya cewa shi sai tufafi iri kaza, sai na manyan mutane, sai na kaza, a'a, sai ya daura kowane irin ya samu. In aka samu alawayyo a sa, in ma na muzu aka samu sai a sa, in aka samu shadda a sa, in ma mai duk dai abin da ya faɗi samu kawai alayhi salatu wassalamu zai sa. Wayar kaba ma yumkinuhu, kuma yana hawan duk abin da ya samu dama, ya wato Allah ya hore masa ya samu, yana hawa na abin hawa. Famarratan farasan, wani lokacin Annabi alaihi yana hawa doki, wa marratan ba'iran, wani lokacin Annabi alaihi salam yakan haura kumi, wa marratan bagalatan, wani lokacin kuma alaihi salam yana hawa bagala, ita ce alfadara. Dama yana da raƙuma, akwai a cikin taguwarsa akwai alƙuswa, akwai al'adba, yana da su ga sunan. Ɗaya daga cikin wayannan tagoyin nasa ita ce wata mai gudun gaske, da inda wani balarabe ya shigo Madina sabai sai a zo a yi gwaje, a zo a yi tsere, da an yi damun sai ce wa mutum fintin kau, ta tsere wa ko nawaye. Saboda haka sabai ba sa shayi, duk wanda izo sai a ce a zo a yi, kowane bako ya shigo Madina sai an yi sukuwa da shi. Sannan sai wani balaraban ƙauye ya zo da wani ɗan ƙaramin raƙuminsa, ɗan a gama da kaɗan aka yaye shi, an fara ɗan ɗora masa ka bai riga gama ƙwari ba ma, sai aka ce a yi sukuwa ba, sai tsere mata shal shal, yi mata fintin kau. Shi sai sahabbai kuma hankali tashi, kuma sai kuka, sai kowa ya jirin hakan nan kama ba a da lafiya, aka kasa magana, abubuwa duk suka damu kowa. Annabi alaihi salam ya fito ya ce lafiya? Ya ce ya Rasulullah, ai tago ka aka tserewa. Ya ce ai Allah ya wa kansa alƙawari babu abin da zai daga sai ya sauke shi, saboda shi kaɗai ne ba zai karɓi tawaya ba, komai ya daga sai ya sauke shi. Ya ce saboda haka ya riga ya daga ta kuma ya sauke ta, saboda haka ba abu ne za ku damu ba, wanda ba zai sauko ba shine Allah subhanahu wataala. To wannan haka yake alaihi salam da wannan. Sai na da wata alfadara fara ana cire ta duldulu, ita ma yana abin nan ɗinta, yana da kuma jaki. A cikin jakunan sama akwai wanda idan yana neman wani, in ya faɗa masa jakin sai ya tafi har gidan mutum, ya je bugi ƙyauren, ya bugi ƙyauren, da an je ya bugi ƙyauren, ya bugi ƙyauren, aka fito a gan shi kenan, an san Annabi alaihi yana neman mai wannan gida, sai ya fita ya tafi. Sai ce wa marratan himaran, wani lokacin kuma jaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hawa. Wa marratan yamshi rajilan, wani lokacin kuma yakan tafi da kafa, a kafar kuma iri biyu, munta'ilan, wani lokacin munta'il da takalmi a kafa, wa hafiyan kuma lokacin ba takalmi ma, sai tafi dan dai ya nuna mutane ba sarauta bace, bai ɗauki kansa ya ba kwala da ƙasa ba sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ya tashi tafiya liya da marda dan ya duba marasa lafiya fiye a ƙasar Madina, ta cikin lallokin Madina, cikin lungun Madina mai zurfi Annabi alaihi salam zai tafi. To wani lokacin kuma haka dan ya faranta wa mutum. Qais ibn Sa'ad radiyallahu anhu ma yana cewa wata rana muna zaune a gida da rana, Annabi sun shi kadai ya tashi a Madina ba ɗan rakiya, ya kama tiran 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 ya tafi can cikin Madina gidan Sa'ad radiyallahu anhu. Daga zuwa sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sa'ad yana jin muryar sai ya faɗa a ɓoye cewa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi sai ji shiru ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sa'ad ya sake cewa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu a ɓoye. Annabi alaihi salam ya sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ya sake ansa, sai ya ji annabi sai ya ƙwace kai su tashi bi shi, sai bi shi a guje. Sai ce ai an ansa baka ji ba ne. Sai suka dawo, sai ce ai na yi haka ne dan albarka ta sauka a gidan nan. To ya ga wayansu abubuwa sai ce Allahumma ja'al rahmataka wa salawatika ala ali Sa'ad. Haka yi masa addu'a, ja'al rahmataka wa salawatika ala ali Sa'ad. Da aka gama zai tafi, sai Sa'ad ya ce ya Rasulullah ga jaki Kaisu ya raka ka saboda a ƙasa ka taho, kaga tafiyar babu ki a cikinta, a ce an taho ko ga annaba sai za a ci gurin wani kaza a yi wo gangami a taho ana kuwa, bai ba, bai ɗau ɗan rakiya ba, shi kaɗai tafi a ƙasa. Ya je ya gaida mutan gidan ya gama kuma zai tafi, ce ga jaki ka hau. Sai ce amma ga Kaisu sai ya hau bayan jakin ko ka je shi sai da shi. Da aka fito sai ce Kais, in ma an tarkabo in ma an tansarifa, ko ka hau jakin ko ka koma, ni ba wanda zai abin nan dina, ba wanda zai min zagi kai waye ina tafi an jaki kai kana gaba kana bina, kana gaba na ina ban ko kana bayan jaki, ni ina kan jaki kai kana kasa, ko mu hau jakin gaba ɗaya ni da kai ka hau bayana, in muka je ka dada jaki ko kuma ka koma, in na je wani ya dada jakin, tunda dai ba na gwasale shi ba da ya ba da jakin ce masa ba zan hau ba. Sai bai yadda ya wannan ba alaihi salam. Shi ne sai ya ce masa to ba da ma ya hau, bai yadda ya hau din ba, shi kuma shi ko bai yadda ya bi shi ba, sai aka yi tafi da jakin daga baya alaihi salatu wasallam, daga baya aka da jakin. Wa kana yuhibbu diba, manzala mai tsira da mace Allah ya kasance yana son turare da abu mai kanshi. Annabi alaihi salatu wasallam yana son turare. To don haka irin wannan kalmar wai karahur ra'ihatar radi'a, yana kin wari mara daɗi, duk wani rari annabi alaihi baya san sa. To wannan kalmar guda biyu ita ta sa malamai suka yi littafi ɗibgege mai wajen shafi 600 aka yi littafin kawai an yi akan ma za yi hibbur rasulu sallallahu alaihi wasallam ma za ya karahu,
Me manzo Allah sallallahu yake so, me yake ki. Saboda duk abin da yake so ɗin nan to yi ƙoƙari ka so shi, kai ma za ka rabota. Duk abin da yake kin nan ka ki shi, sai ka rabota. To haka aka samu annabi alaihi salam ke suka ce da cikin abin da annabi alaihi salam yake so, annabi alaihi yana son turare. Daga ciki annabi alaihi yana son matansa, annabi alaihi yana son Madina, annabi alaihi yana son Makka. A iyalinsa annabi ya nuna yana son Fadima radiyallahu anha, a matansa ya nuna yana son Khadija radiyallahu anha, ya nuna yana son Aisha radiyallahu anha, a sahabbai yana son sayyidina Abubakar, yana son sayyidina Umar, yana son sayyidina Ali, aka ce kuma ya yarda da Usmanu. To haka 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 irin wannan. Sannan a cikin mutane har ila kiyamati sai aka ce yana son mutane masu siffa uku, wanda da yake da sidqul hadis, magana ta gaskiya, duk abin da zai faɗa ba zai karya ba. Sannan ada'ul amanati, ba da amana, duk abin da aka bashi amana ko ta magana ko ta dukiya ko ta wani aiki to yana sauke ta yadda ake buƙata. Sannan kuma husnul jiwar, yana da kyakkyawan zama, duk wanda ya zauna da shi ba zai ce da shi a sha ba, maƙocinsa ne ga gida ga gida ba zai cutatar ba kuma zai jure, kuma duk wanda wata hulɗa ta haɗa su za a yi hulɗa to za a ga mai kyakkyawan hali. To wanda duk ya haɗa waɗannan sifofi guda uku har ila mul qiyamati to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sa. To da haka suka fitar da irin abubuwan da Annabi alaihi salam yake so. Wanda kuma yake ki ɗin nan a cikin mutane shine sayyi'ul khuluq, Duk mutumin da yake ba shi da kyakkyawan hali, mai mugun hali, duk inda aka zauna da shi ba a jin daɗi, to annabi sai baya ƙaunar wannan. Sannan yana ƙin wari, duk abin da yake mai wari ne annabi sai baya son sa. Naka annabi alaihi salam ce cin albasa ba haramun ba ne, amma baya ci. Haka tafannuwa annabi alaihi salam baya cin ta, ba haramun bace, amma saboda shi baya son a ji wari a bakin sa alaihi salam, sadaka baya son wannan warin. Sai aka ce annabi alaihi yana son lalle, wato hasken lalle, in aka shafa aka yi ƙunshi, annabi sun yi gani yana jin daɗi. Amma kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta ce kuma amma wannan haramun bace, amma saboda shi baya son a ji wari a bakin sa alaihi salam, sadaka baya son wannan warin. Sai aka ce annabi alaihi yana son lalle, wato hasken lalle, in aka shafa aka yi ƙunshi, annabi sun yi gani yana jin daɗi. Amma kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta ce kuma amma wannan warin na lalle shi kuma baya son sa. Saboda haka aka yi kuma suka ce ku ci gaba da yi mata tsakanin haila da haila, mace ta haila ta samu tsarki kafin ta sake haila a samu ta ƙunshi. Haka lokacin da ke cikin haila na Aisha radiyallahu anha tana cewa kya iya ƙunshi. Annabi sai yana son hasken lalle, amma warin lalle ne wannan kanshi kanshin nasa shi baya sha'awarsa. To ga akwai wata hanya da za a dasa shi wannan abin, kaga sai ya iya yi. To wannan shine irin yadda malamai suka fitar akan abin da Annabi alaihi salam yake so da abin da baya so. Haka wajen abinci an nuna abin da yake so alaihi salam. Daga ciki yana son, wato yana son kulukutu. Annabi sai dangin kulukutu annabi yana son su. Haka idan aka yi miya irin wannan, idan aka yi miya irin kabewan nan zakanta kulukulu a ciki, annabi suna son ta kware da aniya cikin abinci. To ga malamai suka rubuta wannan. A wajen abu ko sha, ko yaushe annabi sai kan san ya sa ruwa mai sanyi kuma tare da zaki a cikinsa. Shi kusan baya shan ruwa haka, yanda zai sha ruwan ba a halin tafiya sai an dan zuba masa wani mai zaki. Kaga dan lamurje lamurje irin na yanzu a sa sha dan kankara kankara, kaga sai a sha da niyyar koyi da annabi alaihi salamu, a jefi tsuntsaye da yawa da dutse ɗaya, tunda yana son abu mai sanyi ko yana son mai zaki alaihi salam, to akan sha. Sannan nama, annabi alaihi naman karfata ya fi so. Sannan alaihi salam kan ci naman wuya na dabba, sauran kuma yakan bar wa mutane. Kuma yakan ci kayan ciki, amma baya cin tubura, baya cin hanji, baya cin tumbi. Annabi alaihi salam mafi yawan naman da yake ci na kayan ciki hanta alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wakilul fuqara, sannan yana cin abinci da talakawa, baya ce ya fi gaban ya ci abinci da talaka. Da yadda talakawa suka zo, annabi sai a zauna a zuba abinci a ci tare. Don haka aka ce tun da yake ma alaihi salam bai taɓa cin abinci akan tebur ba, ko yaushe sai da ya ci a ƙasa. In ya tashi zama zai zauna mazaunansa akan ƙasa, ƙafafuwansa kuma ta dama ta koma ɓangaren dama, ta hagu ta koma hagu, ya kwantar da su ya zauna alaihi salam, ne zai miƙe sambal. Ba a san shagiɗewa wajen cin abinci, don mutum zai zama wato ya ta zubawa, ya ta zuba, ya ta zuba, ya zama ya rubda abinci da yawa. A tsaye ke kyam ya zauna yadda ya kamata alaihi salatu wassalam. Kuma ya ci da talakawa baya kyama. In an zo za a yi bismillah, akwai ran da aka za a ci abinci an kewaye, sai wata baiwa ta taho a guje, tana za ta zuba hannu sai ce a kaɗe hannunta, shedan ne ya taho da hannun zai zira mana cikin abinci ba tare da bismillah ba. To saboda haka sai akan yi bismillah. To annan ne ma malamai suka yi ta maganganu akan in an zo cin abinci da mutane da yawa, kowa sai ya yi tasa bismillah, ko idan mutum ɗaya yi ta ɗauke shedan ba zai shiga ba. Suka ce mutum ɗaya da farko shedan ba zai ci ba, sai dai kuma ya nasa saboda nasu shedanin.
Ƙara maka.
Haka yake alaihi salatu wasallam ci abinci da talakawa. Kai ka kai fa kuturu wanda kuturta tana a jike tana yayyo, annabi sai saka hannu da shi a abinci kwano ɗaya ci. Wato saƙon annabta fa nauyi ne da shi, nauyi ne da shi saƙo, saboda ya fitar da hukunce-hukunce wanda za a gani da kada a bayansa zuwa samu wani ruɗani. Ya sa hannu da kuturu ya ci abinci alaihi salam. Wa yukrimu ahlal fadli fi akhlaqihim. Sannan.